اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى، اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun da su da littafin Allura Marjan Sheikh Abdul Baqi, muna nan dai kan hadisin 162, hadithu Anas bin Malik anna arabiyan bara fil masjid. Anas yake cewa wani balaraban ƙauye ya zo masallaci, Annabi sai ya fitsari. Fa qamu ilayhi, sahabbai suka tasan masa. Fa qala Rasulullahi la tuzrimu, Annabi sai ya ce kada ku yanke masa fitsarinsa. Thumma da'a bidalwin min ma'in fa subba alai, Annabi sai ya sa aka masa guga cike da ruwa, manzo Allah ya fara fitsarin. Mun tattauna matsala ta farko da nace za mu tuna, ita ce mas'alar hikimar da yasa manzo Allah yake zama a masallaci, wanda mun kawo hikimomi da yasa Annabi yake zama a masallaci, hikimomi guda 13, haka ne? Matsala ta biyu shine wannan fitsarin da balaraban ƙauye ya yi a masallaci. Muka ce can kusurwa ya je, a waye da muka a tafrijin hadisin muka ce kusurwa ya je can ya tsuguna ya fitsari. Annabi sa aka ɗebo ruwa, Annabi sa a fara fitsarin. Wanda yake nuna maka kenan fitsarin mutum najasa ne, idan kuma ya zuba a waje dole sai an tsaftace waje. An gane? Wanda sa gaba da damar tauna yau shine tsarki yana daga cikin sharuɗan kamun ka yi ibada. Me yasa manzala ya ce a zuba ruwa a wajen? Saboda kamun ka yi ibada dole ne sai ka samu tsarkin abu guda uku. Kai karan kanka, taharatul badan, gangan jikinka, taharatul thiyab, tufafinka, taharatul makan, shine mahallin shahidi, inda za a yi ibada dole zan yana da tsafta. Shi yasa da aka yi fitsari a masallacin Annabi ya ce a zuba ruwa. An fahimce ni? Sallah ba ta inganta idan ɗaya daga cikin wayannan tsarki guda uku ya ciratu, da saninka, ba da mantuwa ba, da saninka ibada ba ta yi ba. In na san gurbin nan da fitsari, fitsarin da bai kai matakin tsaftatuwa a shari'ance ba, ko dai ruwa ya tsaftace shi, ko iska ya tsaftace shi, ko rana ta tsaftace shi, bai kai wannan matakin ba, in nan ibada a wajen Allah bai karɓa ba. An fahimce ni? Shi yasa malamai suka ce al'aslu a shari'a ta koya mana tsaftace waje ne saboda mu samu tsafta. Me hikimar da yasa aka ce ka tsaftace tufafinka, ka tsaftace gurbin, ka tsaftace jikinka? Saboda idan za ka yi ibada ya zama ka tsaya gaban Allah da cikakkiyar tsafta, dan kana ganawa ne da Allah, kuma Ubangiji mai tsafta ne, bai san kasanta. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah bai san kasanta kwata-kwata. Kuma ya ce idan za mu yi sallah mu yi kawa, mu yi ado. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kai kawa, kai ado. Na daga cikin adam ai za ka yi ado, abin farko shine zama jin babu kazanta, babu najasa. Ai yanzu misali na yi wanka, na sa turare, na fisa, amma ba jikina da bayan gari bai tsaki ba, da fitsari jikina. Yanzu duk wannan kula da fitsari duk ba zama na banza ba. Da haka abin farko shine in mutum aka ce mai tsafta zai yi kyau, to ya zama babu wannan abin da ke fita a jikin mutum mai wari. Muna da tsafta kala biyu, ɗahara kala biyu. Akwai ɗahara ma'anawiyya, wadda ce malamai suke ce mata ɗaharar zuciya. Ka tsarkake zuciyarka daga shirka da bid'a da ƙeta da hassada da hikat da duk abin da ka san zuciyar mutum ba a so musulmi su fanta da shi. Wanda shine tsafta, tsarki na farko da ake so ka samu. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa thiyabaka fatahhir. Ya malamai sai suka ce wa qalbaka fatahhir. Ya daga cikin malaman tafsirin fassara ta daga al-Kashshaf na Zamakhshari da kuma al-Qurtubi a cikin Jami da malaman tafsiri da yawa sun Abba da Shaukani a cikin Fathul Qadir, duk sun fassara da zuciyarka ka tsaftace shi, wa thiyabaka fatahhir. Wannan fassara farko. To akwai kuma ɗahara hissiya, ita ce wadda muke gani. Kaga wacce ɗaharar ma'anawiya ba ma gani, abu ne a cikin zuciya ko? Amma hissiya ita kuma muna gani, shine tsaftace jiki da tufafi. Shi ma kala biyu ne. Akwai izalatu wasfin yamna'u min as-sala, akwai kawar da abin da sifantuwarsa yana hana sallah. Shine abin da Bahaushe ko malaman mu na fiqh makaranta suna cewa taharatul hadas, amma asalin sunanta shine izalatu wasfi ma yamna'u as-sala. Shine abin da zai in baka ɗauke shi ba a tare da kai ba zai baka dama kai sallah ba. Ka kawar da dukkan abin da shari'a ta sifanta shi, in kana da shi ba za ka yi sallah ba, to ka kawar da shi a jikinka. Shine abin da muke so taharatul hadas. Shi kuma shi ma kala biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Ƙarami shine akan ɗauke tsarkin ƙaramin da yin alwala. Idan ba a samu ruwa ba ko an sami illa sai ake muma.
Akwai babba wanda shi kuma shine wanda baya samuwa sai idan an yi wanka. Kan mutum ya samu janaba kuma jinin al'adanta ya ɗauke ko jinin nifasin ya ɗauke, wannan bai yiwuwa sai an yi wanka an game dukkan jiki da ruwa. Idan ba a samu ba sai a yi taimama. Wannan ana maganan gangan jikin ɗan adam. Amma idan aka samu najasa ta taɓa waje, za a tsaftace, izalatul khabas, shi kuma taharatu min kulli ghairi ma awjaba shi'an ibada yunzihu minha kal bawl wal gha'i. Shi kuma shi taharatul khabas, shi kuma shine a kawar da dukkan wani abin da shari'a ta ɗaura maka kawar da shi a jikinka don samun tsaftatuwa kafin ka yi ibada. Wancan kaga muka ce ɗauke a wato ka samu wani abu ne da ya faru a jikinka, sai aka ce ka yi wani abu na wanke-wanken gaɓoɓin jikinka don ka samu damar yin ibada. Na yi fitsari, zan yi alwala, mafi karanci in wanke hannu, in wanke fuska, in shafi kai, in wanke kafa, mafi karanci. Na yi bayan gari, zan yi wannan wanke-wanken kafin na yi sallah. Na samu janaba, zan wanke jikina duka. Mace na da ɗauke ɗauki za ka wanke jikinta duka, wannan a gefensa daban. Shi kuma wannan na gefen shine dukkan abin da yake jikinka na wannan ƙazantar ka kawar da shi kafin ka je ga maganar yin ibada. Kenan sai an samu taharatul khabath, sai an kawar da fitsari, an kawar da bayan gari, sannan a fara maganar shiga kuma taharatul hadas, kawar da hadasi din. A kawar da fitsari a jiki, a kawar da bayan gari a jiki, a kawar da mazi a jiki, a kawar da wadi a jiki, sannan a zo maganar to kuma bari ni alwala dan na yi sallah. Idan yanzu ina da bayan gari a jikina sai ne alwala ba ta amfani, matuƙar ba uzurin shari'a ba ne ya bani dama. Ina da fitsari a jikina ne alwala ban kawar da shi ba, ai alwala ta bata yi ba, ina da daman kawar da shi. An fahimce ni kuwa? Sannan malamai suka ce al'aslu, asali a kawar da dukkan najasat a jikin ɗan adam da kuma ɗauke hadasi da ke jikin ɗan adam. Al'aslu fihi shine ana so a yi da ruwa. Shi sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ma sai sa fada'a bidalwin min ma'in, Annabi sa aka masa ruwa. Farko idan za a kawar da najasa, abu na farko da ake so a yi mai fara amfani da shi shine ne ruwa. Idan ba a samu ruwa ba, to ya halatta a yi amfani da dukkan abin da shi ɗin ɗahir ne kuma zai iya kawar da najasa, amma asali a nemi ruwa. An fahimce ni? A cikin littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd ya kama ganin wasu malamai da ba su ganin ma ana iya kawar da najasa a jiki in ban da ruwa da hoge a lokacin da ruwa ya tafi ya ta'azzara. Amma al-Imam Abu Hanifa da Imam Shafi da sauran suna ganin cewa duka abin da yake maya, abin da yake liquid, in dai zai kawar, ana yin amfani shi don kawar da gurbin najasa. Malamin mu'asirun kamar Dr. Ahmad Kabir da kyan fatawa mu'asira da Ibn Baz a cikin majmu'in fatawarsa suna ganin cewa duk abin da za a yi amfani da shi ko da na zamani a kawar da gurbin najasa ya halatta a kawar. Tissue paper ne, sille ne, kara ne, ƙasa ne, duk abin da inda ka goga najasa za ta kawo. Ai dama abin da ake buƙata za ka yi ba da shi ne zama a wajen babu najasa. Shi sa izalatun najasa, kawar da najasa, in dai najasa ta bar waje shikenan. Wandan ka ne ka goge da shi, wandan ya bushe shikenan, sai ka je ka sallah ka babu komai. Da an ga ka goge shikenan, in dai an kawar da najasar da kuma me ko ta riga ta tsafta, wanda shine kawai mafi rinjaye game da Ahmad Kabir ya tabbatar. Sannan idan ya zamanto kuma najasar a ƙasa ta zuba ba, kamar kes ne da muke kan hadisin, najasar a ƙasa ta zuba, kaga yanzu shi balaraban ƙauyen ya zo ya zuba fitsari ne a ƙasa. To shi kuma malamai suka ce za a yi amfani ne da ruwa wajen kawar da najasa, saɓanin jikin ɗan adam da aka baka dama ka yi amfani da ababai don kawar da izalatul najasa ɗin. Shi ƙasa in dai abu najasa ta zuba a ƙasa, a babun ababen da za ka yi amfani don kawarwa ruwa ne kawai malamai suka rinjaya. Amma abin da za ka yi aiki da shi, amma abin da Ubangiji yake yi amfani da shi don kawarwa, akwai iska, akwai rana. Idan sun kawar da najasa, babu ayin ɗinta, ba a ganinta, ba a ganin jin warinta, shikenan kuma wajen ya riga ya tsaftatu. Amma kuma a babin najasat, idan ya zamanto najasar ta wuce najasar da shi balaraban ƙauyen ya zuba, kaga fitsari ne shi balaraban ƙauyen ya zuba, in ya zama najasar yanzu ta kare ne, kamar bakin kare ne, to shi kuma yanzu malamai suka ce kawarwan yana bambanta da kawar da sauran najasusi.
Wato aslan idan ka yi amfani da kuma me yi a gurbin da akwai najasa sai kaga babu najasar, ta riga ta tsaftata. Ba sharaɗi ba ne idan zan yi tsarkin fitsari ko tsarkin bayan gari sai na wanke jikina su uku, ba sharaɗi ba ne. Idan na zuba ruwa sau ɗaya a al'aurata na tabbatar da fitsarin baya nan, in sa wannan tashi na yi tsarki. In a ɗayan bai yi ba sai a biyu ne zan yi, babu komai. In a uku ne zan yi sai in je uku, in a huɗu ne zai kai, idan a 10 ne zan samu kawuwan najasa to sai na je 10. Idan a ɗaya na samu, na riga na yi tsarki. Kun fahimce ni?
Na'am.
Al-Hafiz al-Maghribi Ibn Abdul Barr, kaga dai dan garin shirin Malikiya ne, amma da yake kaga Malikiya suna da sharaɗin sai an kai uku, shi kanshi da ya zo wannan gurin duk da ta'assub da ya ta ƙoƙarin siya ba maza ba shiga da ƙarshe haƙura ya bai. Ibn Daqiq a cikin littafin sa Ihkamul Ihkam da ya zo tattauna wannan matsalar, da ya jaye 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 shi ma da ƙarshe haƙura yayi. In dai buƙatar a kawar da najasa a waje ne ya zama bata ne shine yake ba a wajen tsarki, to babu magana adadi kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a zuba ruwa a wajen, annabi ya sa adadi? Kawai manzo Allah ya ce fa subba alaihi, a kwara. Kwarawar matuƙar an tabbatar da ruwan yarin jayi najasar wajen, ta riga ta tsaftace. Kenan ruwan ne a wajen yanzu ba najasa ba, kawar da yasa kawai ake buƙata a wajen. Allah ya sa an fahimce ni. Amma haka baban kare shi shari'a ta daura sai an kai su bakwai saboda wata hikima da mun tattauna ta a kaman kafin sallar layya. Amma shi kare dole sai an wanke soka. Akwai ruwaya tana cikin Sahih Muslim, Kitabu Tahara, babu ulul kal. Mun yi hadisin, shine hadisi ma daga shi muka shigo wannan ko hadisin 179, annabi yake cewa tahuru ina'i ahadikum idza walaga fihi kabu an yaghsilu sab'a marratin ulahunna biturab. Mazala ya ce idan kare na lage a kwanan ɗayan ku, sharadi shine ka wanke su bakwai. Na farko manzala ya ce zama da ƙasa, wanda har mun kawo maganin malamin da ya ta'ariki ma alisiska cewa ko wani ƙwayan cuta da ba ruwa ba iya kawar da shi, dole dole sai a ƙasa. Matsala ta gaba. To yanzu idan ya zamanto kuma idan ya zamanto a babin najasa, yanzu mun yi magana najasa fitsarin babba, in dai fitsarin babba ya zuba a waje, babban mutum yanzu kaga shi wannan balaraban kawai arabi babban mutum ne ya shigo ya fitsari a waje, wanki ba za a yi. Hakan nan idan kai fitsari ta tufafinka, wanki ba za ka yi. Idan babba ya fitsari ta baka, wanki ba za ka yi. To amma yanzu idan misali ba babba ba ne, yaro ne kuma namiji ya yi fitsari, fitsarin babba fitsarin yaro, guda bambancin wannan babba wannan yaro fitsari fitsari. To amma idan yaro ne ya fitsari shi kuma bai kai matakin ya ci abinci ba, idan a tufafi ne to ba wankewa za a yi ba, jika wajen za a yi, yayyafa ruwa za a yi, kawai a samu annabi a samu jika wajen, ba sai an sa hannu an cuɗa an cuɗa an cuɗa ba, an fahimci ni? Amma shi ma yaron in a ƙasa ya fitsari, yanzu hukuncin da yake kan tufafinka yana canzawa, shi ma ruwa za a zuba a inda ya fitsarin, ya tabbatar da ruwan ya rinjaye akan yawan fitsarin. An fahimci ni? Amma ba sai an wanke ba, saboda najasa malamai suka ce tana bambanta daga matakin zuwa matakin rayuwa. Yaro ƙarami da bai cin abinci, najasarsa ba mai ƙarfi ba ce, shi yasa jika wajen za a yi faruwa. Idan mace ce kai, idan mace ce najasar tana da ƙarfi, wankewa za a yi. Idan babba ne yana cin abinci ko yaro ƙarami da ya fara cin abinci, cin abincin ya sa yanzu najasar ta ƙara ƙarfi, shi ma wankewa za a yi. Malam, ka fahimci me nake ta faɗa? Ka fahimci matsalar da nake ta faɗa? Ina kama hankalinka da wani hawa ne. No, wani Mubarak, yi mishi bayani a minti ɗaya mun ce.
Na'am.
Eh, bai wani Mubarak ma bayani sai mun ce.
A kan kalla wai yana bayani akan bambancin fitsarin babba da fitsarin yaro ne.
Yawwa.
Shi yaron da bai fara cin abinci ba, najasar shi ba ta da ƙarfi. Da haka in yi fitsari a wajen da ƙasa ne, kawai za a zuba ruwa ne a wajen. Amma kuma in babba ne, shi kuma wankewa za a yi. Abuwan in akan tufafi ne, shi kuma za a in yaro ne ƙarami za a yayyafa, in kuma babba ne za a wanke saboda najasan akwai bambanci gurin ƙarfi.
Ka gane ko abin da
Yana cin abinci.
Na?
Saboda shi yana cin abinci.
Saboda ya fara cin abincin da ta ƙara ƙarfi. Wannan shine kaulin jumhur. Duka jumhurin malamai shine fahimtar su. Da babba da yaro sun yi fitsari a waje, Za a zuba ruwa a wajen, ruwan ya rinjaye akan najasa. Idan babba ya fitsari ya taɓa tufafi, wankewa za a yi. Yaro namiji da bai fara cin abinci bai fitsari a jikin tufafi, jika wajen za a yi, yayyafa ruwa za a yi. Wannan shine kaulin jumhur. Wata Usaimin ya yi wannan bayanin a cikin Fiqhul Ibadat, shafi na 124, kuma shine abin da ma malaman Malikiya suka tabbatar, kamar Sheikh Mukhtasar Khalil na Zarkashi, shi ma abin da ya faɗa, da kuma al-Majmu' Sharh Muhazzab na Nawawi, shi ma abin da ya rinjaye kenan a juzu'i na 2, shafi 548, kuma a cikin sharhin da ya Sahih Muslim still a juzu'i na 3, shafi 195, Imam Nawawi haka ya tabbatar. Da haka wannan shine abin da jumhur suka tabbatar kan mas'alar fitsarin babban namiji da yaro ƙarami, abin da faɗa. Matsala ta gaba, idan na zuba ruwa a na fitsari ya taɓa tufafi na, sai na zuba ruwa a wajen na wanki, na shi zan wanki, right? Na shi zan wanki. Muƙaddara wannan teburin ne, sai na yi fitsari a kai. Idan ina son tsaftace teburin shine in kwaro ruwa ya rinjaye a kan najasar fitsari. Idan yanzu ruwan ya sauka, akwai baho a nan, sai aka tara. Shin wannan ruwan da aka tsaftace najasa da shi, shi ya matsayin wannan ruwan? Ruwan da aka wanke tufafin da aka wanke najasa da shi, ai kaga yanzu ruwan zai sauka. To shi wannan ruwan da aka tsaftace najasa da shi, shi ya matsayinsa? A malamai suka ce idan aka wanke najasa a jikin tufafi ko a waje ko a gurbi, ruwan da ya sauka sai zamanto in ya canza sifar sa ɗaya daga cikin ukun nan, ɗanɗanon ruwan da aka wanke najasa ya canza, kalar ruwan da aka wanke najasa ya canza, ko kuma warin da aka wanke najasa warin ya canza, fa huwa najis, ruwan ma ya zama najasa. Ruwan ya zama najasa in ɗaya daga cikin wayannan ababai guda uku sun canza. Wannan shine kusan ittifaƙin malamai. Annawawi a cikin sharhi da wasu Muslim ya tabbatar da wannan, juzu na 3 shafi 91, da kuma littafin Sarawar Ɗalibin, juzu na farko shafi 34. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin al-Mughni shi ma aka yi tabbatar, juzu na 2 shafi na 73, da kuma Ɗarhu Sarib al-Iraqi shi ma juzu na 2 shafi na 31. Suka ce in dai har ruwa ya canza a wanke najasa, ya canza daga sifofi guda uku nan, ruwan ya zama najasa. Yanzu ba ya ƙare mana amfani da shi ba kuma a babin ibada, sai dai a babin mu'amala. Wannan kuma ganin daman ka ne. In ga dama za ka yi shan kayan ka. Eh, wannan ruwa a babin sha, in dai ba zai maka illa a jiki ba, la su da da ta duka wannan babu, amma ka sake ibada da shi ba zai ya zama najis saboda ya canza da najasa. Amma idan lam yataghayyar fa huwa tahir. Idan kuma amma aka wanke najasa, wannan hankaci din na wani ya na fitsari a jiki ko ya fada cikin fitsarin babba, na shiga ban ɗaki zan kama ruwa inda mutane suke shiga, sai zama da fitsari a ƙasan ban ɗakin, sai zama hankacin ya fada. Idan na ɗauka na wanke hankacin, sai zama ruwan da na wanke fari ne kan, babu abin da ya canza, amma na wanke fitsarin da ke ji hankacin din. Yanzu wannan ruwan in na gama wanke hankacin jin sallah, in yara rashin sallah babu komai. Eh, na wanke fitsari ne taɓa hankacin, sai na wanke, kalar ruwan bai canza ba, ɗanɗanansa bai canza ba, warin shi ƙanshin shi bai canza ba. In na gama wanke hankaci da fitsarin ya faɗa ciki, ba komai da canza na ruwan, sai ne alwala da wanda zai sallah, Allah ya karɓa.
Ko da cikin daro ne.
Ko da a cikin daro ne aka makalla. Wannan shine abin da jumhur suka tabbatar. Steve Ibn Abdul Barr a cikin al-Istizkar ya tabbatar da wannan, juzi na fari shafi na 359, Nawawi a cikin Talibin juzi na farko shafi na 34, da kuma Ɗarhu Tathrib na Iraqi juzi na 2 shafi na 31, Istizkar Ibn Abdul Barr still juzi na farko shafi na 359, Ikhtiyarat al-Fiqhiyya na Ibn Taymiyyah shafi na 384, Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim juzi na 2 shafi na 13, duk sun tabbatar da wannan abin da na faɗa. In dai najasa, in aka wanke abu mai najasa, ruwan bai canza komai ba, ka je ka ibada da shi. Dama me zai lalata ruwan? Najasa. To ba ta lalata ba. An fahimce ni? Idan yanzu kana da drum, sai aka ɗebo fitsari a kofi ɗaya aka zuba a drum ɗin, zai canza drum ɗin? Sai ka ibada da shi ai. Idan aka yi yanzu, idan aka yi fitsari a waje, ai ruwa kake zubawa ka ibada a wajen, zaton ka shine ruwan ya fi najasar yawa. To na drum ɗin ma ai ruwan ya fi najasar yawa, ba abin da ya samu ruwan.
Ruwan ya rinjaye najasa.
Eh, akwai hadisin da ake ta faɗa, hadisin bai inganta ba, wai cewa idan kana ibada da ruwan da najasa take fantsama ciki za ka samu wasu wasi. Hadisi ne mai rauni.
Hujjar da yasa malamai suka faɗi wannan, akwai ruwa da ke suna Abi Dawud, akwai buɗewa hadisi na 66, Abi Dawud 66, hadisi na 66, tana cikin Jami'in Tirmidhi ma still kuma hadisi yam namba hadisi na 66, An-Nasa'i a cikin Sunan Nasa'i hadisi 126, Ahmad a cikin Musnad hadisi na 11,275. A kissar Bi'ir Buda'a za ku gani hadisi na 66 kawai, 66, 66, za ku samu hadisin kissar Bi'ir Buda'a. Kaga ta mamar kulo Bi'ir Buda'a ne ba aka maka labarin ba ka samu Bi'ir Buda'a ba. To mu je hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne a wajen, haka ne? Anna Rasulullahi qala, ku je ƙarshen hadisi, in ka ɗauko maganar ya manzo Allah an tabi ga Bi'ir Buda'a ana jifa mata tsimman al'adan mata, a jifa mata karnuka, shine hadisin ai. Kasa sai manzo Allah ya ce al-ma'u tahurun la yunjisuhu. Kun samu? Manzo Allah ya ce ai ruwa shi duka mai tsarki ne, babu abin da ke nisantar da shi. Kenan ruwa mai tsarki ne, babu abin da ke maida shi najasa, sai idan sai ka ɗauko ruwayar illa idza taghayyara ahad asafi salasa. Shi ruwa mai tsarki ne, in sa ta shiga ba ta bata shi sai ta yi rinjaye a kansa. Ba abin da ke nisantar da ruwa sai lokacin da ta yi galaba ta koma ruwan ya zama kore, yanzu ba ruwa ba ne ya kuma fitsari, warin kashi yake, yanzu ba ruwa ba ne kashi ne. Amma in dai ruwa ne ana yana ansa sunan ruwa. Nawawi a cikin Al-Minhaj ya ce lokacin da ka kalli ruwa aka ce wannan mene, kace a ruwa ne, ya ce mai tsarki ne kawai, ko me ya shiga cikin sa in dai ya fita a sunan ruwa to shine ba za a yi amfani da shi ba. In tsahir ne, abin da ya canza mai suna sai ya zama za a yi amfani da shi na mu'amala, ba za a yi ibada ba. Idan kuma gairu tsahir ne, najis ne, yanzu ya fidda shi daga babin ibada ya maida shi babin najisa, ba za a yi amfani da shi ba. An fahimce ni? Matsala ta gaba, duk abin da yake fita a jikin ɗan adam, akwai ababen da suke fita a jikin ɗan adam, shari'a ta kalli su ababen najasa, amma ba duk abin da ke fita a jikin ɗan adam ba ne kuma najasa. Amma akwai ababen da suke fita a jikin ɗan adam amma najasa ne, musamman ta wuri biyun nan, gaba baya, inda suka fita suna zama najasa. Ai hadisin babun nan ma hujja ne ko? Kaga fitsarin ai ta jikin adam ya fito, manzala ya sa a ɗebo ruwa a kwara saboda ya fitar da fitsari, da haka najasa ne. Sannan abin da ya sa malamai suka ce fitsari najasa ne, annabi ya sa a ɗebo ruwa ya ce a zuba. Inda ba najasa ba ne manzo Allah ba zai sa a ɗebo ruwa a zuba ba, saboda zuba ruwan zai zama almubazzaranci in dai ba najasa ba ne. Ana shan shayi a masallacin Annabi na zubewa, ka taɓa annabi ya ce a ɗebo ruwa a zuba? Ana ci abinci a masallacin Annabi ya zube, ka taɓa annabi ya ce a ɗebo ruwa a zuba? Annabi tun da ya ce a ɗebo ruwa a zuba kenan najasa ne fitsarin ɗan adam. An gane?
Na'am.
Malamai sun tabbatar da fitsari najasa ne, ba wanda yake da ma ja kan wannan. Fitsari na yaro, na babba, na mace, na namiji, in dai mutum sunan shi najasa ne. Sai dai muka ce maratibin ya bambanta ko na yaro ya ɗan fi sauci akan na mace da na babba, na babba mace da kuma yaro kan ya fara cin abinci, wannan kuma maratib ne amma najasa ne. Wannan shi abin da malamai suka tabbatar. Akwai maratibul ijma Ibn Hazm shafi na 19 ya tabbatar da wannan, Ibn Qudama cikin Al-Mughni juzu na 2 shafi na 64, Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab juzu na 2 shafi na 548, cewa in dai abin sunan shi fitsari kuma daga jikin adam ya fita ko ta ina ya fita to najisa ne. Idan yanzu aka sa kasata aka cire fitsari, najisa ne. In dan adam yayi aman fitsari, najisa ne. Idan mutum ya samu typhoid preparation, irin typhoid ya fasa hanji mutum, ba ana aman kashi ba, najisa ne. In fitsari zai iya fita ta hanci, najisa ne. In zai fita ta kunne, in dai ta ko ina, in dai suna abun fitsari ne, ko ta ina ya fita ba sai ta gaban ka ba, to shi najisa ne. Kada a ce a ta gaban ya fita, in dai fitsari ya fito ta ko ina ya fita, suka ce najisa ne. Mun faɗi cewa fitsarin yaro najisa ne, amma bai kai na yarinya ƙarfi ba, bai kai na babba ƙarfi ba. Haka ne hujjar da yasa na faɗa haka shine akwai riwaya da ke Bukhari hadisi 223, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi 287. Ummu Qais binti Mihsan, yar warwaye. Ummu Qais binti Mihsan yar warwaye a cikin sahabbai, yar warwaye. Haba, ku ji sunan mana. Ummu Qais binti Mihsan Okasha bin me sunan Okasha? Kun sunan Okasha ne?
Ukashatu bin Mihsan.
To ita kuma me sunanta?
Binti Misan ya bukashi ce. Ana atat bibni laha sabil, ta zo da wani yaronta ƙarami, lam ya'kul ta'am, bai fa kai matakin ya fara cin abinci ba. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi. Ta kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ɗauki yaron sai dora shi a cinyarsa. Fa bala ala thawbihi, yaron sai fitsari akan cinyar manzon Allah, akan tufafin zanin Annabi sai yaron ya fitsari. Fa da'a bi ma'in, Annabi sai ya ce a kamo ruwa. Fa nadahahu, Annabi sai ya jika wajen. Kenan bai wanke ba, bai yaba ruwa a wajen, wajen ya jiki. Ruwan da aka zuba ya rinjaye yawan fitsarin. Walam yarsilu, ta ce bai ma wanke ba. Ba mu gani ya kama ya haka ya haka ya a'a babu. Kawai ya zuba ruwa a wajen, ya tabbatar da ruwan da ya zuba ya fi fitsarin yaron yawa. Shikenan Annabi ya kama wajen ya matse ya cuɗa ba. Akwai ruwayar Aisha, ita ma ta tabbatar da haka, tana cikin Sahih Bukhari hadisi 6355, tana ma Muslim hadisi 286. Ta ce kayan Nabi sallallahu alaihi wasallam ta bisibyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kama shi yara ƙanana, fa yad'u lahum, man manzala ya musu addu'an albarka. Fa utiya bi sabiyin fa bala ala thawbihi, wata rana ka manzala wani yaro sai fitsari kan tufafin shi, fa atba'ahu iyyahu fa da'a bi ma'in, manzala sai sa aka mishi ruwa, fa atba'ahu iyyahu wa lam yaghsilhu, manzala ya wajen da ruwa bai wanke wajen ba, kawai wajen Annabi ya bi shi da ruwa bai wanke ba. Akwai ruwayar Abi Sam, ita ma ta inganta. Ku buɗe Abi Dawud hadisi 376 da 76, 376, 376. A tana cikin Sunan Nisa'i ma hadisi na 304, kuma shi hadisin 300 222. Ibn Majah hadisi 526, Sahihu Ibn Sahihu Abi Dawud, Albani inganta da hadisi 376. Kun samu 376, mu je. Kala Abi Sam yake cewa kuntu akhdimu nabiyya. Kun ga wajen ba? Ana Abi Sam wani ba ka samu? Yace na kasance ina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Fa kana idza arada an yaghtasila, sai ya zama idan manzo Allah yana so yi wanka, kala sai ya ce Abi Sam walli ne kafa ka, sai ce juya min ƙiyarka. Kenan Annabi sai wanka sai ce ka juya ƙiyarka ta zama inda nake wanka, kai ka gaban kai kalli inda ba nan nake ba. Fa wallihi, sai in juya manzo Allah baya. Fa wallihi kafaya, ya ce sai juya manzo Allah ƙiyata, fa asturuhu bihi, in sitirce manzon Allah da gangan jikina. Fa utiya bi Hassan aw Husayn radiyallahu anhuma, sai wata rana aka zo manzo Allah da Hassan ko Husaini, ‘ya'yansa kuma jikokinsa. Fa bala ala sadrihi, Annabi ya kwanta haka ta baya, ya ɗaura yaron a kirjinsa yana masa wasa, kawai yaron sai manzo Allah fitsari a ƙirji. Fajitu agsiluhu, Abisam ya ce sai na zo ina so in wanke ƙirjin Annabi inda fitsarin ya taɓa. Fa qala, Annabi sai ya ce yughsalu min bawli jariya. Annabi ce a'a Abisam, fitsarin yarinya mace ake wankewa, wa yurashu min bawlil gulam, fitsarin yaro namiji yayyafa ruwa ake a jika wajen. Still ku ji Abi Dawud hadisi 377 ƙasa kaɗan. Kun samu daga wannan next Mama ka samu a hadisin na Jami Tirmidhi still hadisi 610, ina Ibn Majah hadisi 525, Ahmad hadisi 757. A Annawi ya hassana hadisin a cikin Al-Majmu' Sharh Muhazzab juz'i na 2 shafi 589. Ali bin Abi Talib, kun samu? Yace anna Rasulullahi qala fi bawlil gulam radi, manzo Allah ya faɗa game da fitsarin yaro da yake ake shayarwa ba tuwo yake ci ba, yun dabu bawlul gulam, manzo Allah ya ce fitsarin yaro da ake shayarwa bai cin abinci, Annabi ce ruwa ake yafawa in ya fitsari. Wa yusalu bawlul jariya, fitsarin yarinya wankewa ake. Mun ga wannan mas'ala. Mas'ala ta gaba, a ba mu fitsari. Shi fitsarin kuma dabbar da ba a cin naman ta ya matsayin ta yake? Dabbar da bai halatta a ci naman ta ba ya matsayin? Mun gama magana kan fitsarin adam ba, mun faɗi maratib na najisa ba, mun tsaya. Dabbar da kuma gairu ma'akulatul lahm, wadda naman ta ba a ci, ya matsayin fitsarin ta? A malamai suka ce duk dabbar da ba a cin naman ta, fitsarinta najisa ne bittifaq, ba wanda yake ja. Duk dabbar da ba a cin namanta, fitsarinta najisa ne, wannan ittifaqi na malamai. Ibn Abdulbarr ya tabbatar da cikin littafinsa Al-Kafi, juz'i na farko shafi 160. A Alkharashi a cikin littafin sa Sheikh Mukhtasar Khalil ya tabbatar da haka, shi ma juz'i na fari shafi na 94. Qawaid fiqhiyya na Ibn Jazari shi ma ya tabbatar da wannan, shafi na 27. Al-Majmu' na Nawawi, juz'i na biyu, shafi 548. Al-Hawi Kabir na Mawardi, juz'i na biyu, shafi na 249. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, juz'i na biyu, shafi na 64. Duka sun tabbatar da wannan ijma'i ne, in dai dabba ba a cin namanta, fitsarinta najasa ne. In ya taba ka ba ya ruwa bane, wankewa za ka yi. Fanima hujjar su anan hadisin da ke Bukhari, hadisi 156, Abdullahi bin Mas'ud ya ce a annabi sallallahu alaihi wasallam al-ghaiba fa amarani an ati bi thalathati ahjari. Yace wata rana manzo Allah ya je zai tsugunna, sai umarci ni ka masa duwatsu guda uku. Fa wajadtu hajarai wal tamastu thalith falam ajidhu. Sai ne duwatsu guda biyu, ne na uku ban samu ba. Fa kastu rawsatan, sai na samu wani kashin dabba. Fa taitu biya, sai na zo manzo da kashin dabba. Fa kaza hajarai, annabi sai ɗauki karbu duwatsu biyu, wa alqa rausa, ya wurgar da kashin dabbar. Wa qala hadha riksun, annabi ya ce wannan najasa ne, dabbar ba a cin naman ta ne. To amma dabbar da ake cin naman ta ba, matsala ta biyar, rago, tinkiya, shanu, saniya, raƙumi, in dai ana ci ba, shi ko fitsarinsa da bayan garinsa shi kuma najasa ne ko ba najasa ba? Fa hada tahir bittifaq, tahir ne shi kuma, ittifaqi ne shi ma. Ash-Shawkani al-Awtar ya tabbatar da wannan, juzi na fari shafi na 50. Fatawa Ibn Baz, juzi na 29, shafi 105. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa, juzi na 21, shafi 180. Fatawa Kabir still Ibn Taymiyyah, juzi na 5, shafi 313, sun tabbatar da cewa duk dabbar da ake cin namanta, fitsarinta, bayan garinta, yawunta, majinanta, ai mun ji karanta ma Izziya ko fa bawluhu wa raji'uhu, farko muqaddimar Izziya ba mun ji karantawa ba. Hujjar da yasa malamai suka faɗa haka shine akwai hadisin Anas, yana cikin Bukhari hadisi 233, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi 1671. Anas ya cewa qadima unasu min Uklin aw Uraina, wasu mutanen kabilan Ukul ko Uraina su zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fashtawul Madina, sai ya zama garin Madina bai karɓe su ba, irin ba kunta ɗin nan. Fa amarahum nabi bi liqahin, manzo Allah sai umarce su cewa ku je inda ake ajiye dabbobin mu na sadaka ko dabbobi na wata riwaya, wa ni shi min abwaliha wa albaniha, ku ji a wajen akwai raƙumin mu. Manzo Allah ce ku dinga shan fitsarin su, kuna shan nonon su, min abwaliha, kuna shan fitsarin raƙuman, kuna shan nonon su. In na jisa ne, annabi zai ce a sha? Annabi zai ce a sha na jisa ko? Hujja ta biyu, hadisin Jabir, yana cikin Sahih Muslim hadisi 360. Jabir bin Samura yace annabi rajulan sa'ar Rasulullahi, wani mutum ya tambayi manzo Allah cewa usalli fi marabidil ghanam, shi manzo Allah zai yi sallah a tirken tumakai da awakai? Kala na'am. Annabi ce me zai hana? In najisa ne fitsarin su da kashin su, annabi ce sallah a wajen? Yin sallah a madaurin turken tumaki da awaki ya tabbatar da fitsarin su da kashin su ba najisa ba. In najisa ne ba zai sallah akan najisa ba. Akwai riwaya da ke cikin Jami'in Tirmizi hadisi 348, tana Ibn Majah hadisi 768, daga Abi Huraira ya ce manzon Allah cewa ma yi sallu fi marabidil ganam, ku dinga sallah a turken tumakai, wala tusallu fi aqanil ibl, kada ku dinga sallah a madaurin raƙumai, saboda wannan ko ba dan fitsarin su bane, saboda ma'awashi a matattaran shidanu ne. A hujjar ƙarshe, hadisin na cikin Bukhari, dan Abbas, hadisi na 1607, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi 1272. Ana dan Abbas yake cewa ba fa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada ala ba'irin yastalimu rukun bi mihjan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawa finsa na hajjatul wada ɗinsa akan raƙuminsa, yana sumbantan rukuni da kwaginsa. In a ce da fitsarin raƙumi, kashinsa na jisa ne, annabi ba zai shigo masallacin harami da shi ba. Shigowa da shi masallacin harami ya tabbatar da kenan ba najasa ba ne. Wannan matsalar ta tsaftacewa muna da karatu a gaba a kanta, za mu ci gaba insha Allah ranar ita. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim.